Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salo da ake ɗauka wurin ma'amala da iyali da kuma yadda mutum zai kare kansa daga saɓo da kuma yadda zai kare kansa daga hanyoyi da zai shiga haƙƙoƙin iyalansa, namiji ne kai ko mace ne kai. Mai magana har kullum Zakariya Haruna Abdullahi, mai ba da gudunmawa a wannan tasha ko kafa ta Tilawa TV Online. Kamar yadda muka yi ta zantuttuka a baya dangane da abin da ya shafi salo da ake gane cututtuka da hanyoyin da mutane suke iya bi don su kare kawukansu daga abubuwan da zai taɓa rayuwarsu ko addini ko kuma ibada. Hanya ta farko ita ce sawa a rai, gamsar da iyali. Abin da nake nufi a kai shine kusantar iyali, mata da miji. Duk wannan bayani da za mu yi ya shafi halattacciyar abu ne ko kuma halattacciyar hanya na mata da miji, ba wai ana magana da wa'insu ba ne kaɗai can daban. A karon farko dai ya kamata mu gane halitta kowa da irin tashi. Allah ya halicci mutum, ya halicci dabba, ya kuma halicci ruwa, ya halicci iska. Shine har a cikin Alƙur'ani yake faɗi, ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Sannan kuma bugu da ƙari Allah Maɗaukaki Sarki yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yake cewa ya halicci abubuwa guda biyu ne, mace da namiji a cikin rayuwa. So kowannensu yana kusantar juna kuma yana amfanar da juna. Don haka aka halatta mana aure, aka haramta mana zina. Dukkan abin da Allah ya haramta shi, to yakan kawo makwafinsa. Don haka idan muka ɗauki lissafi a cikin abubuwan da Allah ya halatta sun fi yawa akan wanda ya haramta su ɗin. Waɗanda suke bin hanya ta zinace-zinace ba sa samun natsuwar da masu aure suke samu a wurin saduwa ko kusantar iyali ko kusantar matansu. Dukkan wanda Allah ya ce yau ya halatta maka kaza ka je ka yi, na farko idan ka yi shi za ka samu lada. Idan kuma baka yi ba, ba za a ce ka yi zunubi ba. Amma idan Allah ya haramta, idan ka ƙi, zuciyarka ta raya maka, kana da lada na yaƙi da zuciya da kai. Idan kuma ka je ka aikata, kana da zunubi. Amma zunubin da ake rubutawa ba nan take ake rubuta shi ba, akan ba da lokaci ko Allah zai sa ka tuba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu, ya kare mana imaninmu, ya kare mu daga dukkan sharruka. A nan wurin ina so in nuna mana mahimmancin sanin halal ne da kuma haramun. Dan so da yawa wani lokaci za a zo a yi ta magana, a yi ta maganganu akan abin da ya shafi jima'i, akan abin da ya shafi ko kusantar iyali, ko abin da ya shafi ƙarin ni'imar mata, ko abin da ya shafi yanayin yadda mutum zai ƙara ma kansa girma misali, ko kuma yanayin yadda zai samu ƙarfi, ya samu kuzari ko saurin inzali da sauransu. Na sani ba wai masu mata kaɗai suke kallo ba, so amma ya kamata mutum ya gane ko shi wane ne. Mutum ya bambanta tsakanin halal da kuma haram. Karatun yana da faɗi, amma kuma ba zai yiwu ba saboda wasu a ce wa'insu ba za su tasirantu ba kuma ba za su amfana da irin wannan karatun ba. Wannan shine shimfiɗa ce na yi. Farko abin da nake so in yi mana bayani shine Allah ya riga ya yi halittu kala daban-daban. Wani dogo ne, wani gajere ne, wani mai ƙiba ne dogo, wani gajere ne dogo, wani gajere ne mai ƙiba, wani dogo ne siriri, wani gajere ne siriri, wani kuma yana da matsakaici. To gaba ɗaya dukkan wa'innan mutanen da Allah ya halitta, kowanne yanayin surarsa daban. Yadda kake ganin suran fuskan mutum, so haka take bambanta, haka suran al'auran ma ita kanta take bambanta. Namiji ne kai ko kuma mace ne kai. So ya kamata mu gane. So da yawa ba ma iya yi ma juna uzuri.
Idan har Allah ya haɗa ka soyayya da wanda da kai da shi hanyar ku ba ɗaya ba ce ta ɓangaren abin da ya shafi kwanciya ko saduwa, Allah ya riga ya ƙulla wannan auren, to sai dai a dinga haƙuri da juna. Maza sukan yi ƙorafi akan mata, mata sukan yi ƙorafi akan maza. Amma mu gane gaba ɗaya rayuwar maslaha ce. In dai mutum ba wata lalura yake da ita ba wanda take hana mishi sha'awa, ko wadda take sa shi ya samu saurin inzali, ko wadda take hana ta samun ni'ima, ya kamata ta gane wani hali take ciki, sannan shi ma wani hali yake ciki. Da yawa daga cikin mutanenmu, gaskiya tsakani da Allah, ba su san wannan ba, kuma ba su san ya za su mu'amalanci partners ɗinsu ba.